Ahlus sunna a Najeriya, wasu abubuwa da muke ɗauka na hayaniya mu ajiye su, mu zo mu yi abin da ke gabanmu. Lokaci ya yi da ahlus sunna za su ajiye wasu abubuwan da ba su da amfani gare su bare ga wasunsu, su zo su ɗau abin da yake da amfani su yi shi kafin dare ya yi. Amma mareci ya riga ya yi mana. Ai an gane magana ko sai na fassara? Yawwa, ahalus sunna akwai aiki a gabanmu, ba ɗan ƙanƙanan aiki ba. Abu na biyu, ɗan tsokaci ne da ke da alaƙa da magana nan ta farko akan ahalus sunna. Idan ba a sani ba a sani, idan an sani a ƙara sani, in an manta a tuna, idan an yi barci a tashi. Ahalus sunna, ku sani cewa aƙidar tatsine ta dawo da ƙarfinta. Mutumin jihar Kano ba wanda zai gaya masa illar mai tatsine da almajiransa. Mutumin jihar Kano ba wanda zai gaya masa illar mai tatsine da almajiransa, musamman wanda ya kai shekara 40 zuwa sama. Idan aka ce mai tatsine, waɗanda suke ƙarya suna kiran kansu ƙur'aniyun, ƙarya suke, sun barranta daga ƙur'ani, ba su ba ƙur'ani. Idan hadda ƙur'ani kake magana, babu wanda ya kai khawarij hadda, don manzon Allah ya ba da shaida kan haddarsu da kan sallarsu da yanayin karatunsu, wanda annabi ya ce in aka zo karanta ƙur'ani tsakaninku da khawarij, karatunku a nasu bai kai wani abu ba, sannan sallarku da nasu tasu ce za a kalla, kaza ɗinku da nasu. Annabi ya bayani, duk mun san wannan. Amma ya ce suna fita daga musulunci kamar yadda mai duk mun san wannan. Ashe kada wani ya zo ya yaudare ku da cewa yana da dandakakkiyar hadda ya ɗora ku akan aƙidar tatsine. Ana ganewa? Yanzu 'yan tatsine wai har muhadara suke yi, wai 'yan tatsine har kira suke a yi muƙabala, wai 'yan tatsine ne ke cara. Wannan cara ta 'yan tatsine an samu jinta ne a lokacin da bango ya tsage sai kadangare ya samu wurin shiga. Ahalus sunna ne suke ganin kamar sun ci yaƙi, suka aje makami, sai waɗanda ba su da mutuwa ba suka farfaɗo. An gane karatu? Don haka ahalus sunna, ku sani 'yan tatsi ne sun dawo da ƙarfinsu. A tashi tsaye a yi aiki da dukiya, domin 'yan tatsi ne mun fahimci suna da da'ami da ƙarfafawa daga waje. Tunda da 'yan tatsi ne ko boko ba sa yi, amma yanzu ɗan tatsi ne har digiri yake yi. Da 'yan tatsi ne ko wanka ba su yi, ba sa brush, amma yanzu an samu 'yan tatsi ne 'yan gaye, 'yan ƙalaƙato, 'yan gaye. Da 'yan tatsi ne da ka ga mutum ka sabba gidaje ne giredi nan ba ɗaya, amma yanzu suna yin abin da ke gwada sun waye. To ɗan tatsi ne da an yi lokacin da yake cewa jin rediyo kafirci ne, yau ɗan tatsi ne ya sai fili a gidan rediyo yana hayaniya. Ashe ya zo da sabon mai sabon salo. To kuma sai ku ɓullo masa ta inda yake zato da inda baya tsammani. Ba karatu zan yi a kansu ba, a ina tuna mana cewa akwai su ne. Amma in za mu ɗauko ayoyin Alƙur'ani, duk ayar da ka ɗauko sai ɗan tatsi ne ya kife. Wannan aya da mala ya karanta mana can Suratul Nisa'i ƙarshe, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad fa in kana tathnatayn falahuma thuluthani mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falidhakari mithlu hadha al-unsayni yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Dan tatsi ne zo kai mana bayani. Allah yana muku bayani dan ku ɓace. In dai tatsi ne za a yi fassara shine Allah na muku bayani don ku ɓaci, don ku ɓaci. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu, ma'ana li Allah tadillu. A mu da muka yadda da fassarar magabata kenan. Shi ɗan tatsi ne tunda bai da magabaci sai shaiɗan, ko dai ya fassara aya ba ƙarin ko harafi mu ji yadda zai fassara, ko kuma ya batta a yadda take. Ya za a yi?
Waccan ta farko ma da aka yi bayani akan yusikumullahu fi auladikum li zakari mithlu hadhil unsayaini fa in kunna nisa'an fawqa ithnataini falahunna thulutha ma tarak. To mu tsaya nan. Allah ya ce idan an mutu an bar yusikumullahu fi auladikum li zakari mithlu hadhil unsayaini, sai ce me? Wa in kunna nisa'an, idan waɗanda aka mutu aka bari mata ne, nan ma nisa'an akwai magana kenan, jaririya ba ta da gado, don a larabce jaririya ba nisa'u ba ce, ko ba haka ba? To mu ma wuce nan, idan nisa'u ne fauqa sunataini, idan an mutu an bar 'ya'ya mata guda biyu, fiye da biyu, menene fauka? Sama da biyu. Idan na ce kira mun mutane ɗiya mace ɗaya, ina gadon 'ya'ya mata biyu? Sai ka koma hadisi. To ɗan tatsi ne, ko dai a je hadisi ko a bar musulunci, ko ba haka ba? Yawa, ko dai a koma hadisi, wancan hadisin da baiwa Allah ta samu manzo sallallahu alaihi wasallam take cewa Rasulullah, wannan ƴaƴa ne na Sa'ad, mahaifinsu ya rasu tare da kai a wurin jihadi, ya banni da ƴaƴa mata guda biyu, kuma amminsu ya ɗauke gadon nasu, ya hana su kokobo, ba za a iya aurar da su ba, babu dukiya. Annabi ya ce je ki ki zauna a gida har Allah ya hukunci. Sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi na gado kamar yadda malaman asbabun nuzul suke faɗi. Sai ya ce a kira ta, a kira baffa, a kira kowa. Sai ya ce a atsi ummahu mathumun, uwar a bata 1/8, tunda an haihu uban yana mamacin yana da ɗa, don haka ta tashi gidan huɗu ta koma gidan takwas. Sannan ‘ya'ya matan guda biyu a ba su solothani 2/3. Fama baƙiya, abin da ya rage fahuwa laka. Nan fa shi baffan ya, wato baffan ya yi nasarar cewa ba ɗa namiji, da ɗa namijin ya yi kutubal da shi wajen gadon, ko ba haka ba? Dan asibi ne. To amma sai Allah ya sa ‘ya'ya mata ne guda biyu. To tunda ‘ya'ya mata ne guda biyu zaka ce a ba su me? Thuluthani. Kenan sunna ta tabbatar da gadon ‘ya'ya mata biyu thuluthani ne. Amma duk ta tsinanka, duk ƙala ƙatonka, duk yadda ka kai da ƙur'ananci, babu inda za ka samo gadon ‘ya'ya mata biyu cikin Alƙur'ani. Malam, idan za a zauna a yi magana cikin natsuwa, babu inda ɗan tatsi ne za shi. Babu wanda ya rena wayan mutane irin ɗan tatsi ne. Idan ya buga ya kasa fassara aya, sai ya koma hadisi ya fassara, ya wa mabiyan shi yau. Haka suke yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Sai ku tashi matasa don a yaƙi wannan aƙida mummuna, aƙidar tatsi ne. Sai kuma dawowar Shi'a da ƙarfinta. Shi'a ba mu da wata firƙa muguwa da take da nizam hatta a nan Najeriya da yake illata tafiyar mu irin Shi'a. Kuma nan gaba idan ahalin sunna ba su tashi sun yi abin da ya kamata ba, nan gaba za mu koma bayin Shi'a, shi'ina am abaina. Ba zan so karatun ya bayyana ba, amma akwai abin da labudda minhu. Bai kamata nan za a faɗi ba, amma mafi yawa shugabannin ahalin sunna su buɗe ƙofa ma a faɗi matsalan ma ba su buɗe ba. To bari mu faɗe ta a nan don ta kai ga kowa. Ko ba haka ba? Yawwa, duk shekara 'yan Shi'a ne suke da tsarin fitar da 'ya'yansu ƙasashen waje. Wannan ya yi chemical engineering, mechanical engineering, electrical engineering, wani ya karanta koyar da makami da sauransu. Sai su dawo a ƙwararrun 'yan boko. Sai ka ga ka je banki, mutum musulmi ne alamu ɗan uwanka a asibiti, amma yana ta hantararka, ashe ɗan Shi'a ne zindiki yana hantararka. A to don ma bai ma allurar mutuwa ba. Me yasa ba ku kai 'ya'yanku ba? Na yi wannan tambaya a ko'ina kuma ina yi a nan. Izalar unguwan nan, yaro nawa ta kai yayi digiri akan chemical engineering? Yaro nawa ta kai ƙasar waje ya karanta likitanci? Yarinya nawa ta kai ta zama likita? Sai hayaniya, sai faɗa da juna, ga aiki ƙasa kwance. Eh, gara mu zama ba mu da ginin masallaci, amma mu tura 'ya'yanmu karatu, mu riƙa sallah, in ruwan sama ya zo mu kwashe tabarminmu. Wallahi ya fi mana 'ya'yanmu su je su wo karatu, za su zo su gina mana masallaci. Amma barin 'ya'yanmu da jahilci, a ce 'ya'yan 'yan Shi'a su ne a bankuna, su ne a manyan ma'aikatu. Kai nan fa ahalus sunna suka yi ta hayaniya, a zaɓi Buhari, a zaɓi Buhari, aka ƙare aka zaɓi Buhari. Ya hana su mukami ko ɗaya ahalus sunna, ya ɗauko ɗan Shi'a Ba ba gane ba? Aka ba shi minista. Wato ba yi ba ne? Kuma wuri mai kima, ilimi. Shi kuma ya shiru ya ci gaba da illata mu. Je ka bincika 'ya'yansu nawa ya aika waje, 'ya'yansu nawa ya taimaka. A to idan wani abu za a ba da cewa kun shiga gwamnati, dan wasu ma ya rawa bare dan makiɗa. A ƙwarai kuwa ga ɗan nagada. Ko ba gane ba? Ai mu muka cancanta a ba mu. Ahalus sunna suka kawo gwamnatin Buhari, amma ba abin da suka samu a zahiri. In kuma kai an baka ne ka makale, to wannan kuma daban. Amma ba abin da sunna ta amfana hakikatan. To kaji, to tun ya ɓaro ta ba dole a faɗa bar ba. To nan gaba a yi ta keke da keke da rubutu. Me za ka ba mu? Muna da ƙuri'a, ahalus sunna mun yi ƙarfi. Eh, jijiyanmu ta tsaya. To kaji, menene namu, menene naka? A to harkar duniya kana barinta ne ka zama baraci. Wai ka ji ustazu yana cewa kar ku shiga, ku malamai, kar ku shiga siyasa saboda mutuncinku. Sai kuma ɗan siyasa in ya zama abin da ya zama sai ya baka kwamishina. Ɗan aike kenan fa. A to yanzu malami nawa ne fitacce aka ba shi kwamishina a jihar su? Za a yi taro, gwamna ba zai samu zuwa ba, sai a aike shi. Ce to His Excellency ya ce in faɗa maku. Kai aiko an faɗi ba nauyi. Kuma wannan malamin da aka aika ya fi gwamnan ilimi. Suna ne kawai ban so in kama, amma ku leƙa ƙasar ku gani. Me zai hana kai ka tsaya mu zaɓe ka? Ka kawo mana riɓaɓɓe mu zaɓa kuma ka zama mai ɗan aike. Shi yasa da an tashi ba mu mukami sai a ba mu ɓangaren Hajj Commission ko a ba mu ɓangaren addini. A mu ba da muke so ba, wuri mai tsoka za ka ba mu, wurin kuɗi. Ba mu ministan kuɗi. Wa btagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Ministan mai za a ba mu. Ƙungiya ta ce ministan mai muke so, ministan kuɗi muke so, minista muke so na sufuri, minista muke so na kaza, wanda kuɗi za su bulbulo mu yi aiki, don akwai aikin a ƙasa. Jama'a kun fahimta? Allah za muna ganewa. Don haka mu hanga mu hango mu ga me muke ciki. Amma shi'a sun bankare fiye da yadda baka tsammani. Allah ka gyara zuciyarmu. Abubuwa da ke damunmu suna da yawa. Wannan ɗan tsokaci ne zan yi tunda ina cikin jihar Kano. So ya kamata a san na zo jihar Kano. A to ba ga na zo ba? Yawwa, jihar Kano, tsofaffin gwamnonin jihar Kano, ina kira gare su da babban murya. Ku bar bambance-bambancen da ke tsakaninku, ku zo a gina jihar Kano. Kano ita ce arewa. Shi yasa wanda ya ɗebo ƙwaya Kano yake zuwa. Wanda ya zo da bankararra aƙida sai yawo Kano. Kowa ya san ya karya Kano, ya karya ina? Ya karya arewa. Shirin da ake da shi na sharri a kan Kano, wallahi in ka san shi ba ka iya bacci. Shiri na sharri a jihar Kano, a to idan aka ɗirka wa 'ya'yanku ƙwaya, ba sai ka ga ɓangare na kashe ɓangare ba? Ko ba haka ba? To ƙwaya ai ta yaɗu. Idan aka gina muku wurin baɗala iri-iri, ba sai ka ga kana wa ɗanka kallon biri yana ma kallon ayaba ba? Ko ba haka ba ne? Don haka muke so tsoffin gwamnonin jihar Kano, Kano ta yi muku riga, Kano ta yi muku wando, Kanawa sun muku riga, sun muku wando. Ku zo ku aje bukatunku na siyasa, ku yi haƙuri, ku dubi shekarunku, ku duba girman Allah, ku duba daraja Annabi Muhammad, ku ƙyala matsalolinku, ku zo ku gina jihar Kano. Al'ummar arewacin Najeriya suna buƙatar wannan jiha ta Kano da ƙarfinta, suna buƙatar ta da tattalin arzikinta da malamanta da iliminta. Don haka duk abin da zai kawo wa jihar Kano matsala, ana buƙatar ku kiyaye, musamman ku jagorori. Amma wannan ya ɗebi yara ya yi nan, wannan ma ya ɗebi mabiya ya yi nan, a wayi gari jiha tana tangal-tangal saboda ra'ayi, har wani ya ga cewa ya dace ya tsomo baki a kan jihar Kano ya yi yadda ya ga dama. To wannan bai faru ba sai rashin haɗin kan jagororin jihar. Allah ya sa za a fahimta. Eh, abin ba daɗi. Ka taɓa ganin wanda aka yi wa allura ya ji daɗi? Sai dai ya daure. To a daure kawai a karɓa. Allah ya ƙwace mu. To sai matasan sunna, musamman matasan malaman sunna. Babu ko shakka Na faɗi wannan a muhadarori kuma a tsakiyar Abuja, inda mala'ul lazina amanu suke da mala'ul lazina kafaru. An faɗi wannan a can, kuma ina maimaitawa a nan. Wato demokaradiyya ƙwallon sharri ne. Ita demokaradiyya har abada ba mafita wace, kuma ba za ta taɓa zama mafita ba. Abinda kaɗai za ka iya samu a demokaradiyya shine wato ka rage wa kanka sharri. Idan za a cuce ka so 10, sai a cuce ka so 5, ya fi sauƙi. Yanzu ya zama kenan ka ɗauki a khaffu dararai ne. Ana ganewa ko? So don haka hanya ita ce ku karɓe al'amura, ku tsaye da tsarin Allah. Wannan ita ce hanya. To amma kafin nan, tunda wannan ƙazantar da ake ciki a lalurancan kama ya ƙuluna, idan da karatun ba haka ba ne, amma a lalurancan matasan sunna dole ku zo ku shiga cikin wannan siyasar, kar ku zama 'yan aiki a ciki. Ni abin da nake cewa, in za a shiga a shiga, in za a fita a fita. Idan za a shiga a shiga da gaske, udkhulu fi silmi kenan. Idan ko ba za a shiga ba, to a fita. Amma mu abin da muke yi, la haza wala zaka ne. Ana ganewa? Yawwa, mu ba mu zama 'yan siyasar ba sak, kuma mu ba mu fita daga siyasar ba. Kai ne malami ka gama surutai, kana so ka tara mutuncinka. Dama kana da mutunci wurin 'yan siyasa? Ba ka san ɗan siyasa ba. Mutunci? A'a. Mutanen da ke bayanka suka sa yana girmama ka dan ka bashi su ya ci zaɓe. Amma shi ba ka da daraja a wurinsa. Haka yake. Shi yasa idan ka zo kana karanta wa ɗan siyasa menene siyasa, sai ta mamaki, ashe malam ma ya san siyasa? A to dama bai sani ba. Wanda ya karanta a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya na Ibnu Taymiyya, wanda ya karanta a turuqul hukumiyya fi siyasati shar'iyya na Ibnu al-Qayyim, shine bai san siyasa ba sai kai. Wanda ya karanta Jewish conspiracy shine bai san siyasa ba sai kai. Wanda ya karanta khatarul yahud shine bai san siyasa ba sai kai. Kai da mai da mai ka karanta? Political science, 'yan tsalle-tsalle da 'yan dire-dire. Ya wuce haka ne? Don haka matasan sunna, ku tashi ku shiga siyasa. Kun lura? Ba dole in ka fito takara sai ka ci ba. Ina faɗa wa mutane wannan. Wani ya taɓa cewa, malam, a matsayin ku na masu wa'azi ya kamata ku fitar da baki a siyasa, mutuncin ku zai zube. Ce gaskiya ne. A shi ma gaskiya ce ya faɗa irin tasa. Na ce ka gani? Ya ce eh. Na ce ta riga ta ɓaci, don ni na taɓa tsayawa takara ma a ƙwarai kuwa. Ko ina ka shiga unguwa posta ta ci. Kuma wannan abin da na fara yi, na yi tsaurin ido na fito takara, aka yi ta fama da ni, da aka rasa yadda za a yi, ƙarshe aka bi inda bi aka gano shekaru na bai kai ba. Ana son shekara 25, ni kuma ban kai ba. Sai aka yi disqualify ɗina, ban ma je zaɓen ba. Amma ban tsaya ba, ban tada ƙura ba, kuma da na shiga ban waye ba, ban sa abin ba, inda na tsaya a waje ba. Kun lura? Yanzu maganar da muke yi, wanda muke da wannan fikirar tare lokacin tare muke zuwa mu, saboda ba mu da kuɗi, da kaina ake zuwa a liƙa fosta, ni da kaina. Yanzu wanda muke liƙa fosta ta, abokin karatuna, yanzu shine kansilan unguwanmu, Malam Sulaiman Abdullahi, ya haddace Ƙur'ani, tare muke musabaka, ɗan musabaka ne, malami ne mai wa'azi, ɗalibi ne daga cikin ɗaliban Sheikh Ahmad Adam Algarkawi. Yanzu kansila ne na unguwarmu a jihar Kaduna. Wannan ba takaddumi ba ne? Yanzu maimakon mu je neman alfarma, mu za a nema alfarma. Yanzu malam ne ke yi, liman ne kansilan, limamin juma'a, limamin kamsu salawat, mahaddaci, malami, masanin Allah. A ato kar ku ɗauka nan muka tsaya. Yanzu ƙaramar hukumar Sabon Gari, malami ne na ƙasa mai wa'azi a ƙungiyar Izala, shine ciyaman, Sheikh Albani Samaru Zaria. Wai ko ba ku gane ba ne har yanzu? Eh, alfajaru qadim, gari ya kusa ya waye. To kaji, a samu wani matashin malami ya tsaya gwamnan Kano. A to idan ba za su kula da addini ba, ko amsha abin a hannunsu. Alhamdulillah, kaji magana. A'a, a samu wani matashi Zaƙaƙurin matashin mai wa'azi, masanin addini, wanda ya fahimci addini, ya tsaya takarar gwamnan Kano. Dogon wa'azi ma duk mu huta, sai dai mu ce mai kai a gyara kaza, a bar kaza. A to muna ta wa'azi ba a ji. Wai ba za ku iya ba ne? Ba ku yi boko ba ne? Ba ku yi digiri ba? Ba a yi masters ba? Wai da mai suka fi mu? A to kawai ku tsaya takara. Kun lura? Wallahi jama'a, abin ba wasa ba ne. Tun da muka ƙwace kansila, muka ƙwace ciyaman, ka yanzu akwai malami, limami, dan majalisa ne mu a jihar mu. Ko ba gane ba? Yawwa, sai dai malami in za ka fito baka zo mun san fitowar kai, kar ya zama nema abinci kuma kake. A to ai akwai yan nema abinci, eh, mayin wata ke na su kuma. To da haka matasan malamai, ku daina tura mota tana baɗa muku ƙura. A zo a raba muku kujerar umara, wasu PDP ta basu, wasu APC ta basu, wasu kuma mai kayan daɗi ko menene ta basu, wasu kuma mai alade ne ko mai menene. Yau wato ta raba muku kujerar umara, ka zage ni in zage ka. A'a, me zai hada mu ƙwace abin mu mu riƙa ba da kujerar umara? Kun banci karatu? Ni so nake a daina baku kujerar umara, ku koma bayarwa. Allah ya sa za a iya. Duk nan wurin mu rasa ɗan takara, me ya amfanin taron namu inda sai mun zama mabarata wajen waɗanda ba su cancanta ba? Allah ka gyara zuciyarmu. A magana ba daɗi, amma haka za a ji. Ato arewa, babu ko shakka muna buƙatar taimakon kowa. Wai me yasa ba inda ake yaƙi sai arewa? Ba inda ake satar ɗan adam sai arewa. Ba inda ake kashe-kashe sai arewa. Rikicin ƙabilanci arewa, rikicin addini arewa, bandit arewa, Boko Haram arewa, Lakurawa arewa, rashin wuta arewa, talauci arewa, arewa, arewa. Me yasa? Me yasa? Tambaya muke yi. Da gangan, inna ma huwa amrun buyyita bilayl wa nufiza binahar. A tsayawa aka yi aka kitso wa arewa fitina. Wanda yake cikin yaƙi, yana cikin talauci, yana gigice, mai zai iya yi? ‘Yan arewa, mu farka. Kai ɓangaranci fa wani lokaci har lada kake samu. A to ɓangaranci ba, akwai lokacin da inda za ka yi ɓangaranci don ka ceci al'umma ka, sai ka samu lada. Innamal a'malu. Yawwa, ɓangaranci na raba kai ne ba kyau, amma na ƙwatar kai wannan mai kyau ne. A lura da lamarin. Arewa mu farka, kowa sai ya dafa. To kaji wani lokaci can muna cewa kar ku bari mulki ya ƙwace a hannunku, jikinku zai faɗa muku. Kai, inni a alantu lahum wa asrartu lahum israra. Mun yi magana, mun yi magana, ba a gane ba. Hai jiki magayi duka da ɗanyen kara. Ina jin yanzu karatun ya iso. Yanzu dai kowa ya gane ko? To ku maimaita mana. Ko ba haka ba? Yawwa, gobe tana nan zuwa ku sake. Muka ce kada a yi, aka ce kabilanci ne, aka ce kaza ne. Muka ce a'a, dan man ku da aka kwakulo ko labarin shi an daina yi. Duk wani aikin ku da ake sai an dakatar. To kaji a ce maka budget tiriliyan 27, amma an kwashe 16 an kai wani yanki, ai an gama. Sauran kuma an dawo an raba. Su kuma wanda kuka aika majalisa, da zaran an ce za a yi zalunci, ka ba mu yadda ba, sai a ce kai za a raba ƙasa. A to shi kenan, a yi ba ku. To wai ƙasa a raba ta mana. Ni na daɗe ina goyon bayan raba ƙasa. Duk da za a raba ƙasa, malami ne a gaba. Eh, duk da za a raba Najeriya nan, ƙwarai kuwa, ai akwai wanda sai ka rabu da shi zaka miƙe. Ka daina tunanin akwai wani mutumin da sai kana tare da shi zaka cimma wani nasara. A'a, Allah ya sa muna ganewa. Don haka mu dai kaddara ta faɗa mana arewa. Idza nazala alqadaru amiyal basar. Wannan sun ce magana Abdullahi dan Abbas ne, yace idza nazala alqadaru amiyal basar, wai idan kaddara za ta faɗa wa bawa sai idan sharife. Mutum ya shiga titi ana wane mota, shi bai ganin mota, titi yake gani, sai ta ɗaga shi zai gane abin da kuke faɗi. To kuma ta riga ta ɗaga shi, to me aka yi? Kun lura? So abin da ya samu yan arewa kenan, ana ce musu a'a, Suna cewa musulunci, haba, ina musulunci ga wanda bai iya aya ɗaya Fatiha ba? Ainal Islam? Malam, idan mutum zai yi musulunci ya bari 'ya'yansa su ƙwace mishi zama musulmi ba? Duk mun ba da wannan misalin. Ya kamata ko musuluncin za a sa abin da ake yi. Kai, ni fa in za ka cuce ni ko masallacin mu ɗaya sai mu a to ya za ka mun dararu ni? Eh, ai a zauna a raba daidai kowa ya samu. In ba haka ba a fasa kowa ya mai. Ko dai a raba daidai kowa ya samu, ko a fasa kowa ya mai. Amma wallahi malam, cutanmu da ake mu wuce a cuce mu. Bai yiwa jihar Kano mai ƙaramar hukuma 44 wai ana raban abincin tallafin yunwa, sai aka ba Kano ko tirela 10. Su ma wancan jihar da ke da ƙaramar hukuma ƙwara bakwai kacal, wai takwas ko, wai su ma an ba su tirela 10. Idan za a ɗauki 'yan sanda a police college, police college da ke Kano fa, za a ɗauki yara sai a ɗau 15 a Kano, 15 a Bayelsa. Kenan ƙaramin hukuma 15 kaɗai za ta samu. Sauran su yi haƙuri, ba su da ɗan sanda sai baɗi. Kai, wannan irin sakarci! Ka duba abin da ake mana, kuma mu ke ba da ƙuri'a. Wai mutumin da aka ba ƙuri'a 62 cikin 100 daga arewa ta fito ya ci zaɓe, kaso 62 da wani ɗigo a arewa ya ci zaɓe, yau shi ne ya manta da arewa, kuma gobe ya dawo. Dama ya ce na zo Kano in muku rawa, kuma ku yayi rawa. Saurin mantuwa gare mu. Kuma shi wannan rawar da aka yi muku kuka yi dariya shine rabanku. Yawa, a to ka nuna abin da ya ban da rawar. Eh, wai fa minista ne ɗan arewa, shekaran jiya ne koyaushe na ganshi a Legas suna yaba mashi, suna jinjina mashi. Ni ko ministan menene kuwa? Wani dai something ɗan giwa. A yi haƙuri in ɓaro ta. Ɓangaren gine-gine ko to ya koma yana gina yankinsu, suna jinjina mai akan ci gaban da ya kawo musu. Ministan Legas ne kai ko ministan Najeriya? Me zai sa ba za a gine-gine a Kano ba? Muke hana yi su Katsina? Muke hana a yi su Zamfara? Idan ka ji waɗancan suna yaba maka, to ka lalace. Ba daɗi karatun, amma aka za a karɓe shi. Kuna ganewa? Shi yasa suna cewa kalmar su yanzu cewa suke Legas da Najeriya, bi ma'ana Legas wata ƙasa ce da ke kafaɗa da kafaɗa da ina? Da Najeriya. Wai ba wuta a arewa. Bai yiwa ce Shiroro da Kainji suna ba Najeriya wuta, amma arewa ba wuta. Kai, wanda akwai wai da sake an yi rabo an ba mai kaza kai. Ni ba na zauna nan kawo muku ayoyi ba ne. Mala ya gama kawo aya, ni kawai so nake ku fahimce ni tashin tafi. Kun lura da abin da ake yi? To dole arewa mu tashi. A ƙarƙashin wannan na ji daɗin abin da tsohon gwamnan jihar Sokoto, His Excellency Alhaji Dr. Attahiru Bafarawa, ya yi mana wani ƙoƙari a arewa da shi da Hajiya Naja'atu wajen fito da wata ƙungiya da ake cewa Northern Star. Ita wannan ƙungiya aikinta shine haɗe kan 'yan arewa don tunkarar gobe. Kuna ganewa? Northern Star ita ba jam'iyyar siyasa bance kamar yadda suka faɗa cewa ƙungiya ce don haɗe kan 'yan arewa. Kai, ni faɗan arewa ne na maganan Alhaji Aminu Kano, Allah ya ji kansa. Najeriya ɗaya ce, ba kowa ya san gidan wa? Gidan ubansa. To mu nan arewa ne gidan ubanmu, kuma mun san gidan ubanmu, kuma za mu yi aiki don tabbatar gidan ubanmu. A ƙwarai kuwa, Sardauna an shi ya kamata ya zama shugaban ƙasa, zama prime minister, amma ya haƙura ya kira Tafawa Balewa ya ce je ka gaba, ni in zauna in kula da mutanenmu, saboda can wurin ƙarya ta fi yawa, turanci ake so, kai kuma kafi ni turanci, je ka, ni kuma nan na fi ka. Ka duba ƙaddamar da maslaha al'umma akan maslaha kai. Amma 'yan siyasa yau fa sai mu ce muku wai ai koyi da Sardauna. Kai ma ka san mun san ƙarya kake, kai ma ka san mun san ƙarya kake. Sardauna yayi nan, kayi nan, baka koyi da Sardauna. Sardauna, hatta wanda ba musulmi ba sun amfana da Sardauna, ya yi musu adalci. Bare kuma yadda ya taimaki musulunci, yadda ya haɗa kai da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi aka ta musulunta da bayan Allah. Ka duba lokacin ba mota ba ci gaba, Sardauna zai je jihar Taraba a hau dutse A yi tafiya awanni a ƙasa, a sha wahala a musuluntar da mutane. Sardauna da a wadda ya yi kaɗan ce, amma fakalafa min ba'dihim khalfun, malam, sun lalata al'amura, sun yi barna, sun haifar da matsaloli. Ba a ce su Sardaunan ba su da kuskure ba, amma malam, cutan na yau to dai in aka kalli wayancan mantawa ake da ai wancan sun zama waliyai. Mu ƙara na tandame da na yau. Jama'a, muna lura? Ina so ne kar mu manta da waɗannan abubuwa, domin me? Ana shiga 2025 za a kaɗa gangan me kuma siyasan nan sharrun ne labudda minhu, sharrun labudda minhu. Yawwa, kaga dai da ake illata ku. Da mutane suna kumfan baki suna zagin Professor Isa Ali Pantami, da zarar an kashe mutane, ina Pantami, da zarar ina Pantami. Yanzu wanda aka sa shi a mukamin Pantamin, ka ba san sunan shi? Dama can arha ka gani kake zagin Pantami, shi kuma Pantami ya riga ya nisa, zama international ma. Yanzu duniya ma take neman shi ko ina. Kai makiyan ma a nan ba kwanan na ya je jihar Inyamurai ba, ina jin ma yana can, sun yadda shi ya iya kuma sun sallama. Kai wanda Allah ya ɗaga shi sai dai a yi haƙuri. Daga baya na gano ashe masu zagin Pantamin nan, ina ta ba kai na wahala sai na kare, ashe muguwa ce, hassada. Sai ta to ita kuma ba ta da magani. Yawwa, ba abin da Pantami ya maka, kawai hassada ce, kai baka zama ba kuma ba za ka zama ba. Ka ba Allah ne. Allah ya gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, zan rufe da wata nasara. Akwai amfani a samu mutumin kirki ko mai kishi a cikin gwamnati. Ana ganewa? Lokacin da aka naɗa ministocin tsaron nan guda biyu, ni ina cikin wanda nake da koke, ya za a yi wanda bai san tsaro ba a sashi ministan tsaro? Fahimta ce ta yiwu ka zama kana kan daidai ko ka zama kana kan me, kana kan kuskure. Ministan tsaro tsohon gwamnan jihar Jigawa ko Minista Badaru, wanda da His Excellency, yanzu kuma minista ne, Honorable Minister Badaru, da kuma abokin aikinsa shi ma His Excellency kuma yanzu Honorable Minister Bello Matawallen Maradun, ko ni ƙoƙari da suka yi. Ai kaga idan mace tana ɗan sanda haka za ka ganta kamar zindir, ko ba haka ba? To yanzu jami'an tsaro mata za su iya sa kaya su rufe jiki. Muna ganewa? Mace in ta shiga ɗan sanda za a yi mata tsarin kaya da ya dace da addininta. Yanzu wannan an yi kuma an tabbatar da wannan. Don haka 'yan uwa, waɗannan ministocin tsaro guda biyu da suka yi wannan aiki, mai musu kabbara. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah, Minista Badaru da kuma Minista Bello Matawallen Maradun ko, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu fa idan kai alheri sai mun faɗe ka, kuma mai maka addu'a. Idan ka tsula tsiya za ka ji mu. A to ba alheri suka yi ba? To ai alheri yasa muke faɗa sun yi alheri, saboda wannan zai taimaka wanda da ba mu da wakilci yanzu za a yi me, za a samu. Ana ganewa ko? To muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin saka da alkhairi. Yan uwa, lokacin dama ba wani yawa gare shi ba, ina wa malam godiya akan wannan dama da ya bayar a gaisa da yan uwa, sannan kuma ina wa yan uwa fatan alkhairi. Wannan jiha ta Kano mai albarka, wanda ita kaɗai ce na sani jihar da ba Kano ba zai iya cewa jihar shi bace. A to ai ba Kano Allah ya taimake shi da buɗaɗɗiyar zuciya. Babu jihar da kowa ya zauna a arewa irin jihar Kano. Yawa, kowa ya zo sai zaman shi, shi ma ba Kano ne. Wannan buɗaɗɗiyar zuciya ce. Akwai jihohin da kana wucewa za ka yi za a yi maka gori, ban so in faɗe su. Wucewa ka zo yi, amma Allah sai amma gori. Eh, amma zuwa da ake babu inda zai ci gaba ba bako. Ka je ka duba tarihi duk duniya inda ya ci gaba dalilin bako ne. Idan bako ya zo, wani bakon ya zo, sai wuri ya taru sai ya albarka. Shi yasa kaga babu wata jiha da ta kai jihar Kano a arewa. Yawwa, sai dai kawai wajen turanci da birnanci ake cewa ko mu ce to jihar Kaduna sai ku yi haƙuri ku biyo mu. So wannan shi ne saboda wai su ne birnanci gare su.
To Allah ya dora mu kan daidai. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum ya shaykhana.